Kamar kenan ga bayanin da malam ya ba su, in al'umma sun fahimta kenan, waɗanda ulul amri ga tambaya ce su ne an malamai ko koya abin shike? Ulul amri tambaya biyu na ya haɗe wuri guda. Kima da muhimmancin shugabanci a musulunci, sannan su wane ne a ulul amri?
Barakallahu fi. Kamar da muka yi bayani cewa shi shugabanci yana da muhimmanci da kima, wajibi ne rashin shugabanci, wato idan aka ce abu wajibi ne, rashin yinsa wato Allah zai kama mutane da wannan laifi. Ashe musulmi su zauna ba su da shugaba, to su shiryi tambaya wurin Allah an san da za su ba Allah don me sun ka zauna ba su da jagoranci, saboda muhimmancinsa. To wannan an samo shi daga abin da shahi abin da Allah subhanahu ta'ala ke cewa ya alakantar da shugabanci ga kai ne, domin girman matsayin shugabanci. Ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Kuwa Allah da'a, kuwa manzon Allah da'a, kuwa ulil amri minkum, ku yi musu da'a, su ne shugabanni daga cikin ku, ku musulmi, ku yi musu da'a. Ka dubi girman wannan matsayi. Ubangiji ya ce ai mai da'a, awa annabi ne ce, sannan awa ulil amri. Kaga wannan ya nuna cewa ashe shi musulmi ya fi kowa sanin darajar shugaba, ya fi kowa sanin mutuncin shugaba. Umarni ne daga Allah. Wanda Ubangiji ya ce ai mai da'a, wa annabi da'a, sai ya sa ya sakaɗo su ulil amri su ma ai musu da'a. To amma nan ina fahimta cewa su wane ne ulul amri. Malamai sun yi maganganu, kamar in ka duba cikin Gaisul Wabili fi Sirati Imam al-Adli na shi sarkin musulmi Muhammadu Bello, ta gama da wallahi Ibrahim, cewa malamai sun yi ta magana akan ulul amri. Waɗansu sun ce wato shugabanni ne waɗanda an mahukunta da an riƙe da ragaman mulki. Waɗansu suka ce a'a, shugabannin kwamandodin yaƙi na runduna ta musulmi su ne ulul amri. Waɗansu suka ce a'a, malamai su ne ulul amri. Amma rajihan magana, tabbatattan magana a ciki shine malamai wato su ne ulul amri. Kamar in ka dubi sharhin Riyadu Salihina na Sheikh Salih Al-Uthaymin, ya faɗaɗa bayani akan wannan, cewa asalin ulul amri su ne malamai. Amma saboda me? Kujera ce aka ce niyabatan anin nabi, ko riyasa ce, shugabanci wanda ta hada duniya da lahira, niyabatan anin nabi, ana na'ibancin annabi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa al ulama warasatul anbiya. To tunda wannan na'ibancin annabi ake, ya ce manzo Allah ce to malamai su ne magadan annabawa, don haka kenan su ne kan wannan kujera. To amma me ya haifar da rudu? Abin da ya haifar da rudu shine bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda aka dora shine Abubakar, shine khalifa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama radiyallahu ta'ala, ittifaqan na wato duka musulmi. Ba za a la'akari da waɗanda suka fandare ba kamar 'yan Shi'a, waɗanda ba a la'akari da maganganunsu. Shi kuma shi ne mafi ilimi a cikin sahabbai, kamar yadda malamai suka tabbata. Saboda haka kenan ashe baka zama kujerar annabi da jahilci. Imam Suyuti cikin Alhawi lil Fatawi ya buɗe fasali, ya kawo nassoshi masu yawa da ya tabbatar da lalle malamai su ulul amrin da Allah ke nufi wai. To amma ina aka samu matsala? Tafiya ce tafiya, sai aka kai ga raba shugabanci da addini. Sai zan shugabanni masu mulki daban, malamai daban. Lokacin da musulunci ya fara gamuwa da jarabawa, malamai daban, shugabanni daban. To sai zan shi shugabannin ba su zartar da wani abu sai sun jawo malamai, sai su sa suka mai da su a matsayin masu ba da shawara. Malamai su ba su shawara ga abin da Allah ya ce, ga abin da, sai su kuma su zartar. Sai zan malamai su an masu bayani, su kuma mahukunta su an masu zartarwa. Ana tahiya ana ƙara tunkuɗe malamai, suna ƙara yi baya. Har aka kai yanzu da malaman da jahilan gari Suna ganin malamai ba su da hannu ga abin da ya shafi tsarin shugabanci, kuma har su ma malaman suka yadda. Har in ana magana ulul amri ma sai malami ga bai ciki. Ko in aka zo da magana addini ma malami ya sa baki ne, sai ka je wani almajiri ko wani malami dan uwansa ya taso yana kuma baki cewa kai malami ɗaya, malami ɗaya kake, kai malami ne kawai, kai a shugaba.
Kuma ga harkar addini.
Kuma ga kuma matsalar harkar addini ce. Amma akwai wani malami da ya zo yana magana cewa malamai masu magana sa bakin su game da harkar shugabanni suna cin mutuncin shugabanni, ya kamata a kama su a kai su gidan yari sai sun mutu. Zan mamaki mutum ya zo yana maganganu irin wannan, a ce shi malami zai ce kai malami, asalin malanta zama ulul amri a wajen malamai. To amma matsalar addini, ana ganin matsalar ganin wata da abin da ya shahi matsalar tarawih da sallar juma'a da sauransu, ai duka wayannan matsaloli ne na addini. Kaga hilin malamai su yi magana ne, kuma hakikani su ne ulul amri. Domin idan aka zare malamai, in dai ana magana harkar addinin musulunci, ba abin da shugaba zai yi in yana shugaba. Kuma idan ya jagoranci shugabanci ne ba tare da hannun malamai ba, halaka ta ce mishi, kuma halaka ta ce duk wanda a tare da shi. To amma abin mamaki sai ka ga ana ta ƙoƙarin daka ma malamai tsawa cewa ai kuwa malami kawai kake, ba shugaba kake ba, wannan ba haƙƙin ka ba ne, kaza kaza, ka shiga ga abin da bai shahe ka ba da sauransu. Alhali hakikanin lamari su ne ulul amri, domin su ne kai na'ibancin annabi, su ne magadan annabawa. An fahimta? To abin da yasa aka cire su, wata jarabawa da ta samu musulmi na raba siyasa, addini da malanta. Sai aka aje malamai gefe guda kawai 'yan shawara, su kuma masu mulki daban, wanda ya saba manhaji na annabi sallallahu alaihi wasallam. To can inda aka yi to suna da wayo, sai su aje malamai a matsayin masu ba da shawara, duk abin da za su yi malamai su yi musu bayani sai su zartar. To haka kai ma an tunkuɗe malaman gaba ɗaya. Duk abin da ya taso sai ka kawai ana ta raukawa malamai ba su da wata kima da sauransu. Wani lokaci in kaga an yi ba daidai ba, kana malami ka zo ka faɗa, sai a ce ka ci ma shugaba mutunci, ko ka zo kana son ka tada fitina da sauransu. Kuma maganganu da za su yi to daga malamai ko almajirai yan uwanka. Kaga kenan malamai sun sallama gaba ɗaya cewa su ba ulul amri ba ne, ba su da abin cewa ga abin da ya shafi harkar addinin musulunci. To saboda haka hakikanin ulul amri su ne malamai da shugabanni idan sun rungumo malamai. Amma asali to ba za ka zan ulul amri musulmi ba in baka malami. Ina ganin a cikin bayanin wujubul hijira, Shehu Usman bin Fodi ya kawo shuruɗin imam, sharuɗan shugaba, ya ce ya zamo mujtahidi.
Na'am.
Shine shugaba ya zan mujtahidi. Mujtahidi shine ya zan duk shugaban da za a sawa mahi karanci ya zan ya kai Imamu Maliki ilimi.
Na'am.
Misali, ko ya ilimin Abu Hanifa, ko ya ilimin Imamu Ahmad bin Hanbali, su ne mujtahidina. Saboda Abubakar ya yi Imamu Maliki ilimi, ya yi Abu Hanifa, ya Shafi, Sayyidina Umar ya yi duk wa'annan. To amma da yake su wa'ancan sahabbai ne sun wuce, an san samun irin su yana da wahala. To aka ce to ya zama akalla mujtahidi don mi? Don ya yi mai sauƙi wajen istinbadin hukunci. Yana iya jawo aya da hadisi ya gwama ya hidda hukunci, shine mujtahidi, ko da bai kai su Imam Malik ba. Amma dai mujtahidi ne da ya san nassoshi yadda aka sarrafa su da hidda hukunci. Don haka ko da wani mabiyi zai maka wahala ka yi challenge shugaba, domin duk abin da zai akan ijtihadi ya fahimta, kuma shi mujtahidi ne, ya cancanci ijtihadi. Yace idan ba a same shi ba, to sai a samu muqallidi al-amsar, muqallidi wanda yake yana taqalidi, yana bin Imam Malik ko Shafi'i ko Abu Hanifa, amma kuma ya san abin da yake, Yana da kayan aiki.
Yana da kayan aiki.
To shine ainihi wato a taƙaice. To wanda kaga kenan kafin ka zama mai mujtahidi, kaga dole ka zama babban malami. Muna magana ne na a mahangan musulunci, saboda maganar da ake yi ina ganin ita musulunci ce, ko ba haka ba? Yawa, to a mahangan musulunci shugaba sai ya zama mujtahidi. To in ba a samu mujtahidi ba, a sa mai takalidin da ya san abin da yake yi. Zaman lahiyar shugaba shine ya zauna tare da malamai, su zan suke mai bayani kamar da Allah ya ce su yi bayani, shi kuma in sun masa bayani ya zartar, suna ɓangaren zartarwa. To masu bayani su faɗi abin da Allah ya ce su gaya ma wa'ancan, su kuma wa'ancan su zartar. To wa'ancan masu bayanin suna gaban wa'ancan, domin in sun cire hannunsu to wa'ancan za su samu matsala, saboda akan su sun ka dogara.
A wannan gaba yana kira ga malaman da ke tawa malamai kururuwa cewa a kama su, a tsare, a kai gidan yari, a yi musu meye, a yi musu meye da sauransu. Malami kana shishita mahukunta zuwa ga malamai ɗan wanka ce a kama su a alakanta su. Ba mu san girman me masu irin waɗannan maganganu suke nema a wajen shugabanni ba. To muna kiransu cewa su da shi in ya jahilci zaman sa ulul amri, to sauran waɗanda suka yi to suna magana in sun ga ai ba daidai ba, su jahilci kansu ga zama ulul amri ba. Shi ya ɗauka shi ba ulul amri ba ne, shi ɗan kallo ne, abinda shugabanni suka so shi zai faɗa. To shi kenan, sai wanda ya fahimci shi ba ulul amri ne, to sai wani abin da ya fahimta. Idan su mahukuntan sun zartar, walillahi alhamdu, in ba su zartar ba, ya yi abin da Allah ya ɗora masa. To saboda haka wannan a taƙaice, babu shakka ulul amri su ne malamai, su a sahun gaba, sannan mahukunta suna bi musu a lokacin da an ka raba mulki da addini. Amma a lokacin da addini yake haɗe da mulki, babu shakka malamai su ne ulul amri.